Mumini akan ta, walal akhiratu khairul laka min al-ula, sun dawo suna ganin walal ula khairul laka min al-akhirah. Lahira ta fi maka duniya. Za mu ga a yau da dama daga cikin musulmi sun juya wannan ma'aunin, sun mayar da gaba ɗaya tunaninsu da ainihin faɗi tashinsu da gwagwarmayarsu gaba ɗaya sun fuskantar da su zuwa ga duniya ita kaɗai, sun fuskantar da su zuwa ga abin da yake mai ƙarewa, ga abin da yake ba mai dawwama ba. Sun juyar da waccan magana ko waccan ƙa'ida da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora rayuwar mumini a kanta, walal akhiratu khairul laka min al-ula, sun dawo suna ganin walal ula khairul laka min al-akhirah. Saboda haka suna fifita duniyar akan lahira. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa lalle akwai irin waɗannan mutane waɗanda zuciyarsu ta karkace, fahimtarsu ta lalace, ta gurɓace, suka ringa mayar da duniya ita ce farko, ita ce ƙarshe a wajensu, suka manta da cewa akwai ranar lahira. Allah subhanahu wata'ala ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, a'a kuna fifita rayuwar duniya, alhalin kuma lahira ita ce tafi alkhairi, ita ce tafi wanzuwa. Amma kuma saboda gurɓacewar tunani da lalacewar zuciya da manta Allah subhanahu wata'ala da manta muhimmancin rayuwarka a bayan ƙasa, ya waye gari mutane suna fifita rayuwar lahira, rayuwar duniya akan ta lahira. Misali ya ku bayan Allah, Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ma wannan al'umma a kullum yana nuna wa mumini, yana karantar da shi cewa tsoron Allah da bin dokokin Allah shi yafi komai a wannan rayuwa ta duniya, kuma shi ne zai samar masa da rayuwa mai kyau a lahira. Allah ce wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira ita ce tafi alkhairi ga wanda ya taqawa, ga wanda ya kiyaye dokokin Allah a wannan rayuwar tasa ta duniya. Allah yana nuna wa ɗan adam musulmi mumini, yana karantar da shi, yana jan hankalinsa, yana lallashinsa da cewa kada ya rudu, kada ya rudu da rayuwar waɗanda suka mayar da duniya ita ce rayuwa a gabansu, suka manta akwai ranar lahira, akwai mutuwa, akwai tashi bayan mutuwa, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Suka manta da wannan, ya zama tunaninsu gaba ɗaya shine yaya za su rayu a duniya, ya za su samu duniya, ya za su ci duniya. Wannan shine kawai tunaninsu. Allah subhanahu wataala ya sifanta kafirai da irin wannan sifa, yace ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Sun san ciki da waje na rayuwar duniya, duk wani abu na zahirin rayuwar duniya sun san shi, amma Allah ya ce gafalallu ne, ba su san komai ba game da lahira. Ma'ana ba sa ma tunaninta, sun gafala, sun sha'afa, sun rakkana, ba wannan a cikin ransu, ba wannan a cikin zuciyarsu. Allah ya kira mumini ya gaya masa cewa kada wannan rayuwar ta duniya da suka sa a gaba ta ruɗe shi, kada wannan ya ruɗe shi. Ya sani cewa wannan ɗan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, ɗan jin daɗi ne na wucin gadi, na ɗan lokaci ƙanƙani, sai ga kamar ba a yi shi ba. Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kai kawo da zirga-zirga na waɗanda suka kafirta a cikin garuruwa, Allah ce kai ya ruɗe ka. Kada zirga-zirgarsu da kai kawansu da kare kai nasu a cikin ƙasashe daban-daban na duniya, wannan kada ya ruɗe ka. Allah ce mata'un qalil, dan jin daɗi ne kankani, thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu matattararsu ita ce jahannama, wa bi'sal mihad, tir da wannan matattara. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna maka cewa wannan rayuwar duk daɗin da suke ciki a cikinsa rayuwa ce mai ƙarewa, rayuwa ce wacce za a wayi gari kamar ba a yi ta ba, sannan da ƙarshe a je a samu makoma ta har abada, makoma ta dindindin ita ce wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu. A daidai lokacin da Allah yake gaya wa mumini irin wannan, sai kuma ya ja hankalinsa zuwa ga sanin cewa makomar waɗanda suka tsaya da bin dokar Allah a nan duniya ita ce makoma ta haƙiƙa. Allah ce lakinil ladina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Waɗanda suka yi wa Allah taqawa, wato suka kiyaye dokokin Allah, suka yi abin da ya umarce su, suka bar abin da ya hana su, Allah ce to suna da aljannatayya da ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, kuma za su dawwama a cikin su har abada. Allah ce wannan kabaki ne daga Allah, wa ma inda Allah khairul lil abrar. Abinda Allah ya tanadarwa Mutanen ƙwarai shine yafi alkhairi gare su. Allah ya yi wa mutanen ƙwarai da suka yi biyayya a nan duniya tanadi mai kyau, kaɓaki mai kyau, kuma shine kaɓaki mai wanzuwa. Ta ina za ka haɗa wannan jin daɗi da Allah ya tanadar wa masu bin masu biyayya gare shi, ka haɗa shi da waccan karakaina, da waccan zirga-zirga, da wancan jin daɗi mai gushewa? Ta yaya za ka haɗa waɗannan gidajen aljannatayya waɗanda suke ɗauke da kayan lambu, kayan marmari da itatuwa na alfarma iri-iri? Ta yaya za ka haɗa su da wannan ni'ima wacce take mai gushewa?